أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alkur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Juma'a shine sirrin dafa'i kuma da jalabi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kai wannan sirrin zai yi maka dafa'i, domin idan an jefe ka, jifa ba zai kama ka ba, kuma zai yi maka aikin warware sihiri. In dai akwai sihiri a jikinka, da yardan Allah zai warware, kuma hanyar samun kuɗi Allah Ubangiji zai buɗa maka dan alfarmashi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun tsekwa, tsekwa, wato 'yan ƙananun duwatsun nan. Idan aka samu, ana samu guda 1000, guda 1000. Idan an samu wannan tsekwar ɗin nan, sai a samu ruwan Zamzam ko ruwan sama. Ruwan Zamzam ko ruwan sama. Sai a wanke wannan tsekwar nan, a wanke shi sosai. Idan aka wanke wannan tsekwar, sai a shanya ya bushe. Idan ya bushe, idan mun tashi za mu yi wannan aikin, sai a zuba wannan tsekwar a cikin ruwan Zamzam. Wannan ruwan Zamzam sai a zuba shi a cikin wani kwano mai tsarki ko wani roba mai kyau haka. Idan aka zuba shi, sai a diba wannan duwatsun, wato yan tsakuwa ɗin nan guda 1000 da muka samu, wanda muka wanke ya bushe, sai mu zuba shi a ciki. Idan muka zuba shi a ciki, idan muka zuba shi a ciki, sai a tofa masa wannan ayar. Ana tofa masa, ana tofa wannan ayar 1000, wato a cikin wannan ruwan Zamzam da aka zuba wannan tsakuwa. Ina fata an gane. Wannan ayar da ake tofa shine kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul kunu hijaratan aw hadidan. Qul kunu hijaratan aw hadidan. Kuma in dai kamar a Warshu ne, qul kunu hijaratan aw nadidan. Duk abin da ka faɗa ya yi daidai. Na'am, ana tofa kafa 1000, ana tofa, ana karanta, ana tofa a cikin wannan ruwar. Idan aka gama, sai ka cire wannan duwatsu, wannan yan tsakuwa, sai ka cire shi daga cikin wannan ruwan, sai ka shanye wannan ruwan, sai ka shafe jikinka. In Allah ya so ya yarda, in dai akwai jifa jikinka zai warware. Kuma idan aka yi maka jifa, idan wani ya tashi zai yi maka wani jifa, in Allah ya so ya yarda ba zai kama ka ba, sai dai abun ya koma. Kuma Allah Ubangiji zai buɗe maka hanya na samun kuɗi. Hanyoyin arzikinka zai buɗe, za ka yi ta samun alkhairai. Wannan sirrin yana da matuƙar kyau sosai. A yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓe mu a kan namba wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa Domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara don girma Alƙur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.